Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya. Idan muke karanta muku littafin Zubar Hawaye na wallafar Hadiza Di Auta. Cikin kwanaki 2 aka haɗa wa abban mu biza, ni da mutumi na da Inna Talatu. Kuma duk wannan karamcin ya fito ne daga hannun Alhaji Hamza, dattijan arziki mai zuciyar zinare. A dalilinsa na ji hankalina ya kwanta sosai da fargabar da nake ciki. Saboda hangen da nake yi cewa nesa ta zo min kusa, matuƙar ina jingine da su ina kwankwadar madarar karamci da mutunci irin na mutane 'yan aljanna. A ranar da za mu bar ƙasar, Amina ta zo gidan sosai muka sha hira, amma ban bari ta je asibitin ba saboda tsoron halin mugun mijinta wanda muke ta fargabar tsautsayi ya sa ya bibiye ta ya gano abin da ake ciki. Duk da ta sanar da ni cewa yayi tafiya, amma ko kaɗan ban gamsu da hakan ba. Shi yasa nake ta Allah Allah mu ɗaga tun kafin ya ranfo mu. Dan Amina ta tayar masa da hankali sosai akan batan abban mu. Yawan kukan da take yi nema yasa ya bata damar ta taya shi binciken ta inda za a gano Abba. Saboda makirci har gidan rediyo da talabijin duk ya sa an watsa cigiyar abbanmu. Tare da yawo da hotunansa yana rabawa, ko Allah zai sa a dace wani ya ce ya gan shi. Dalilin da yasa take ta fitowa daga gidan zuwa inda muke babu wani shamaki, tana fakewa da yawon neman sa, tana zuwa jin ba'asi da tuntubar halin da ake ciki a fakaice. A tata bautar sosai ta soyin bar mata Baby Tima wurinta da nufin mu je mu dawo domin in je in kula da abbanmu, amma inna da mutumina suka rufe ido suka ki goya mata baya akan hakan, saboda zamanta a hannunta zai sa yaya Bilal tuhumarta inda ta samo bebin. Mun rabu da ita cikin kewar juna tare da fatan dace akan abin da zai kai mu. A Sokoto muka kwana, asubar fari muka yi sallama da mutanen gida muka nufi airport tare da rakiyar su Aisha da Alhaji Hamzan shi kansa. Ban taba shiga jirgi ba sai a wannan lokacin, amma duk da haka ban yi wani ƙauyanci ba, saboda hannun mutumi na cikin nawa muka fara hawa step ɗin jirgin, sannan yana ɗauke da Baby Tima a kafaɗarsa. Inna tana bayan sa riƙe da rigarsa tana salati da hailala cikin bakinta a sirrance. Ko a wurin zama shine ya zauna a tsakiyar mu ni da Inna, Baby Tima makale a saman ruwan cikin sa. Babu shiri na kankame shi, yayi hanzarin sakalo hannuna ta baya, ya ƙara saka ni a jikinsa sosai, ina rintse idanuwa tare da sauke numfashi ɗaya bayan ɗaya. Duk hakan ta faru ne a dalilin tashin da jirgi ya yi har ya gama daidaitawa ya hau kan hanyar saɗoɗar. Inna kam kujera ta daddafe tamkara ce kyat ta lula da gudu saboda tsabar tsorewar da ta yi. Na gane hakan ne lokacin da na yi wa zuciya ta faɗa akan na ɓamɓare jikina daga jikin mutumina. Na nutsu sosai ina wasafa irin daɗin da na ja raina a lokacin da ya maƙalƙale na cikin jikinsa. Tare da tunowar da na yi ya sunkuyo kansa a fuskata har guntun gemunsa yana gugar gefen fuskar tawa. Babu shiri na ji wani iri a jikina tamkar tsutsotsi suna yi min yawo. Tafiya ta miƙa sosai, na sauke wata gurguwar ajiyar zuciya kafin in yi nutso sosai wajen tariyo fitar da muka yi da Amina a ranar da ta fara ganin sa. Cike da shakiyanci ta ce da ni, yau dai na ga angon Anti Husna, sai dai ban gama tantance shi ba har sai na gano matsayin da ya baki a wurinsa. Ta nan zan gaskata cewa ashe da gaske Anti Husna ta take za ta iya riƙe miji kusan irin wanda na ci burin samu, amma na fake da maneji na auren wanda har yanzu ban ji wani ɗigo na son sa cikin zuciyata ba. Face mutuntakar da nake ganin sa da ita kullum safiya saboda karamcin da yake min, saboda ni a tsari na ke kin san bana sha'awar auren namiji fari mai irin halittar ya Bilal. Na fi son bakin mutum, shi ba mai kyau ba kuma shi ba mummuna ba, dan ni bana son auren namiji mai kyau saboda kyawun sa zai iya zama 'ya'yan macizai, ga kyau ga sara. Amina ita ce kalma ɗaya da na ambata cike da jin haushin tunawun mugun halin kumurcin ɗan macijin da take faɗa. Ni ma rashin sani ne yasa har na makance a san wanda bai dace da ni ba, duk da ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, halin kowa daban da nagartarsa, amma ni dai a yanzu kuma na riga da na gano gaskiya, na daina rakiya. An yi ƙurunƙus kan ɗan ɓera don zancen so tsakanina da mai irin halittarsa ma ya bi tarariya, balle shi da komai ya gama karewa. Na ɗauki lokaci ina tariyo hirarrakin mu da ita na da da yanzu, waɗanda duk rabi nake kallon su a matsayin shirme, wasu kuma masu matuƙar muhimmanci idan an yi dogon ninkaya. Musamman a yanzu da Allah ya yaye min komai, na hango tsurar gaskiyarta da nake shirme a can baya. Don tun daga kansa na fara tsanar fararen mazaje masu kyau saboda rashin tabbas ɗinsu da irin mugun tambarin da suke iya barwa mace matuƙar ta yi wa son su mugun sabo. Haka na cinye lokaci mai tsawo ina ta faman nazari da tunane-tunane iri-iri kuma kashi daban-daban. Satin mu ɗaya a asibiti muka fara hango hasken da ke cikin wannan kyakkyawan yunƙurin da aka yi, saboda kulawa sosai yake samu a hannunsu babu dare babu rana. Sun yi matuƙar ƙoƙari a kansa inda ta kai har wanke masa ƙwaƙwalwa sai da aka yi dalilin wani ɗigon jinin da ya Ya shiga cikin kwakwalwar kansa, wanda ya zama mafari da tushen gushewar hankalinsa kafin miyagun ƙwayoyin da ake ta ɗarka masa su yi mugun tasirin ƙala da malmale shi. Wanda mun ji wannan bayanin ne duka daga bakin ƙwararrun likitocin da ake ji da su a cikin asibitin da ake ji da su a cikin babban asibitin na birnin Dubai. Kamar wasa abban mu ya fara ƙura min kallo yana ambatar sunana a ɗarare. Ran da na ji ya kira sunana ba ƙaramin shiɗewa na soyi ba, saboda tsabar farin cikin da ya ziyarci zuciyata ya wanke baƙin cikin ta tas da soso da sabulu. Bakina ya ƙirrafuwa don murna, na ƙara matsawa kusa da shi ina kiran abbana, ya ƙarfin jikin naka? Ya ɗan dafe kansa bai ce komai ba, amma dai alamu ya nuna cewa yana ƙoƙarin tuno wani abu ne. Can sai ya ƙara zuba min idanuwa yana faɗin, daga suke ce Asma'u na? Na yi hanzarin shigewa jikinsa na rungume shi saboda tsantsar farin ciki ina ta faɗin, ni ce abbana. Sai ya shiga shafa kaina yana faɗin, alhamdulillah Allah, alhamdulillah bi ni'matika ya Allah. Sai ga hawayensa suna sauka a saman jikina. Na yi hanzarin ɗagowa ina ta goge masa hawayen ina faɗin, ka daina kuka abbana, ai daga wannan karan matsala ta riga da ta ƙare mana da yardar Ubangiji. Allah dai ya ƙara maka lafiya abbana. Amin ɗin da inna ta ambata ne ya sa shi ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa, cike da rashin sanin inda ya taɓa ganin fuskarta. Ganin irin kallon da yake yi mata ne na yi saurin faɗin, su ne suka taimake ni a lokacin da nake tsaka da neman taimako. Sun yi min halaccin da har na mutu ba zan taɓa mantawa ba. Ya yi murmushin farin ciki kafin ya sake dafe kansa alamun yana yi masa ciwo. Da sauri mutumina da ke tsaye yana sauraron mu ya yi hanzarin gyara masa kwanciya tare da danna abin da ake neman likitoci mai amsa kowar neman taimako cikin gaggawa. Tsawon sati ɗaya kenan ba mu sake tayar masa da wani zance a bisa umarnin likitoci ba, har sai da suka umarce mu da kansu akan mu yadda za mu yi kwakwalwarsa ta daidaita ta hanyar tuno masa da shuɗaɗɗun abubuwan da suka wuce har a samu ya dawo daidai. Alhamdulillah, watan mu 1 da kwana 6 abban mu ya dawo garas tamkar bai taɓa yin wani ciwo ba. Ya samu lafiyarsa har wani kumari ya fara yi saboda jin daɗin zaman asibitin da ya karɓe shi sosai. Fuskarsa ta yi wasai saboda gyaran da ake yi mata mai zaman kansa wajen tsefe dukkan wani matashin gashi da ke tsirowa a cikinta. Damuwar da ya nuna ta son sanin abin da ya faru da ni da yadda aka yi ya je can ta sa na fayyace masa zare da abawa tun daga farko har zuwa ƙarshe. Ran da za mu dawo kai tsaye gidan Alhaji Hamza muka yi tsinke, mun sha tarba sosai kuma mun ci mun sha. Bayan hakan kuma sai ga wani sabon abin almara da yawan za a tsakanin Abbana da dattijan arziki Alhaji Hamza, inda suka gano juna da irin tsohuwar dangantakar da ke tsakaninsu. Saboda Alhaji Hamza abokin kakanmu ne Alhaji Jaja na kud da kud lokacin yana raye, sun yi zumunci sosai kuma sun yi harƙallar kasuwanci da alaƙa cikin gaskiya da riƙon amanar juna. Saboda shi ma abban ya san shi sosai kuma ya san wasu daga cikin manyan 'ya'yan Alhaji Hamzan. Nan take sabuwar hira ta balle a tsakaninsu, inda har suka mayar da mu 'yan kallon da ba mu san komai ba sai abin da muka ji suna faɗa. Bayan nan abbana ya yi godiya sosai har da guntayen hawayensa akan irin ɗawainiyar da suka yi ta yi da mu. Alhaji Hamza ya kira mai gari ya haɗa shi da abbana ya yi masa godiya sosai tamkar ya kifa saboda tsabar farin ciki da irin karamcin da suka nuna mana ni da shi. Sannan aka dawo akan dalilin da ya yi silar haɗuwar mu duka, inda aka yi mana bayani an gama dukkan wani bincike da ya dace a yi akan Yaya Bilal, kuma rahotanni sun tabbatar da cewa yana da hannu dumu-dumu a cikin barnar da ke faruwa a cikin jihar Zamfara ta hanyar Amina da take buɗe musu wasu ƙofofin da bai ƙarasa rufe mata ba, ko waɗanda ya rufe ma ta buɗe domin a gano tantagaryar gaskiyar da ake buƙata. Sai dai har yanzu bata san komai ba illa rashin gaskiyar take zargin yana aikatawa, duba da wasu abubuwan da take budewa na sirrinsa da suka tabbatar da akwai wata kullalliyar da yake kullawa. A nan abban mu yayi shiru bayan sauraron duka bayanan da aka samu akan Yaya Bilal din, ya gyara zaman sa tare da jin dogon numfashi sannan ya ce, hakika Bilal dan kunama ne wanda ya ci amanar zaman da muka yi da shi, saboda ni kaina idan ban manta ba a ranar da Asma'u ta kira ni tana sanar da ni a datsi layin da ta kira ni da shi, har tana ambatan sunan shi tana faɗin shi ma Yaya Bilal ɗin, bata kai ga ƙarasawa ba na ji saukar wani ƙaton abu a saman kaina. A take na zube a ƙasa, jini ya balle ta ko'ina daga cikin hanci na har cikin kunnuwana da bakina. Sai dai kafin hankalina ya kai ga gushewa, tabbas na hango lokacin da ya ajiye katon flax ɗin silver wanda ake jiƙa min magungunan sanyi a ciki. Kuma na san da zaman sa a gefe na, dan ni ne na ɗauko shi da hannuna na ajiye saboda ganin halin da nake ciki a lokacin na fargaba da tashin hankalin mutuwar Hajiya Maryam da zaman Asma'u a hannun 'yan garkuwa. Hakan bai bar ni na sha maganin ba har ya lalace. Da nufi na na kira Amina ta fitar da shi ta zubar a wanke flax ɗin, amma bayan haka ban sake sanin abin da ya faru ba sai a 'yan kwanakin nan.
Ya ƙare maganar cikin matsananciyar damuwa, sannan ya ƙara sauke numfashi ga ƙarfa ya ce, a labarin da Asma'u ta bani, na ƙara tabbatar da cewa shine ummul aba'isin dukkan wani abu da ya faru da mu dukanmu, amma kuma ban san me yasa ya zaɓi yanke mana irin wannan mummunan hukuncin ba. Har raina ina so na ji a bakinsa me muka yi masa da zafi da ya yi mana wannan mummunar baƙar aika-aikar mafi muni da kaiwa ƙololuwa a cikin zalunci. Duk sayar da Asma'u take yi masa bai gani ba sai da ya wargaza mutuncinta ya ƙasar rayuwarta. Har ga Allah da a ce zai kashe mu dukanmu, na fi farin ciki da irin wannan cutarwar da ya yi wa Asma'u. Kukan da yake dannewa sai da ya zo, hakan ya sa ni nima fashewa da kukan. Na je wurinsa na zauna tare da riƙo hannunsa ina faɗin, ka yi haƙuri abbana, ka ɗauki hakan da ya faru da ni da kai da kowa ma yana daga cikin zanen ƙaddarar mu wanda ba mu isa mu ce za mu goge ta a cikin rayuwar mu ba. Na daɗe da haƙurƙure ciwon abin a raina, amma wannan kukan da kake yi shine zai ƙara fama min mikin da na riga na saka ruwa na wanke shi a zuciyata. Don haka ka daina kuka don Allah abbana, tunda gaskiya ta fito ai za a yanke masa hukunci daidai da laifinsa, ko da a ce bai kai kwatan kwatar cutar da ya yi mana ba. Alhaji Hamza ma cikin sanyin jiki ya ta bashi baki har nutsuwarsa ta dawo jikinsa. Sannan aka kira Amina ta yi mana bayanin cewa bai dawo daga tafiyar da ya ce mata yayi ba, amma ya kira ta ya ce da ita ta shirya gobe zai dawo gida. Don haka ne aka shirya tafiya Gusawa goben saboda a yi komai a ƙare tun kafin ya gano bibiyar da ake yi masa ya tsere. Daga nan aka ci gaba tattaunawa har Alhaji Hamza ya nemi bashi wuri saboda yana so ya tattauna wata maganar sirri da abban mu shi kadai. Bayan mun fito ne inna ta yi cikin gidan da Tima da ke bacci a hannunta. Mutumi na ya fito ne muka yi bayan gida muka zauna akan dakalin bayan ɗakuna. Shiru yayi na ɗan lokaci kafin ya ɗago kai ya ƙura min kallo tamkar a ranar ya taɓa ganina. Na tsargu sosai da irin kallon da ya kafe ni da shi, na ɓata fuska tare ɗan aika masa da hararar gefen ido ina ƙoƙarin tashi. Da sauri ya riƙe hannuna idonsa cikin nawa ya ce, ina zaki je kuma ina so mu yi magana. A hargitse na zare hannuna da ke cikin nasa tare da zaro ido waje cike da tsananin tsoro ina ja da baya. Ya miƙe fuskarsa ɗauke da murmushi ya fara takowa zuwa wurina cike da jarumta ya damƙo ni tare da zagaye hannuwansa ta bayana yana ta faman dariya mara sauti. Wataƙila tsoron da ya gani a fuskata ne ya sa shi yin dariyar. Na fara ture shi ina faɗin, ashe dama ka san kana magana shine kake ta wahalar da mutane wajen yi maka maganar kurame. Na ƙare maganar ina aika masa harara tamkar ido na za su faɗo ƙasa. Yayi yar dariya ya hure min ido da iskar bakinsa. Na yi saurin limshe ido na tare da sauƙi ajiyar zuciya mai sauti. Ya janyo hannuna muka dawo kan dakalin muka zauna. Na ƙwace riƙon da ya yi min na ƙara matsawa gefe ina ɗan haɗe fuska sai da ya sauke numfashi sannan ya ce da ni, tun ranar da aka kashe Musa har muka yi gudun fanfalaki cikin gonaki neman tsirar da kai ya sa muka shiga kogon kuka mai ɗauke da macizan nan. To tun a ranar da dare na kasa bacci saboda baƙin cikin rasa abokina da na yi. Haka na cinye rabin daren ina kuka tare da ibada har sai da na gaji dan kaina. Gab da asuba wani bacci mai daɗi yayi awon gaba da ni. Sai gani da mafarkin macizan nan ni kaɗai a cikin kogon. Wani ƙato daga cikin su ya fito da wani abu a bakin sa ya ce in karɓa. Na karɓa cike da jarumta, ya bani umarnin in haɗiye a cikin bakina. A take na haɗiye abun, ko minti ɗaya ba a rufa ba na fara aman jini sosai har sai da jinin jikina duka ya tsotse. Na faɗi ina kururuwar mutuwa zan yi su dawo min da jinina. Sai ga wani ya hau jikina, na ji an yage bakina ya shige, ya yi ta yawo a cikin cikina har ya ɗauko wani abu ya fito da shi. Fitar macijin a bakina ya yi daidai da miƙewa ta tsaye tamkar ba ni ne jini ya tsotse ba. Katon macijin ya karɓi abin da aka fito da shi a cikina ya nuna min shi ya ce, wannan abin da ka gani shine asirin da aka yi maka aka ɗaure maka baki. Da ba a fito da shi daga cikinka ba, da har ka gama zaman duniya ba za ka sake yin magana ba. Amma yanzu ka dawo garau kamar kowa. Muryarka ta dawo jikinka. Ina ƙoƙarin yin magana na ji an ƙwara kiran sallar asuba a tsakiyar kunnuwana. Kamar almara na fara yunƙurin magana, bakina yana rawa. Kwatsam sai ga na fitar da haruffa har da kalma tare da jumla gaba ɗaya. Tun daga lokacin nake ta son na yi magana sai in ji kawai gara in share in ci gaba da zamana kamar yadda aka san ni. Amma ranar da na tarar da ke kina kuka ana cikin shagalin bikin bebi, a ranar na bayyana wa inna gaskiyar halin da nake ciki, kuma na ce kar ta sanar da ke, ni ne zan faɗa miki da kaina. Sai dai ke ɗin ce nake tunanin a wane yanayi ne ya dace in nuna miki na samu bakina. Sai gashi a yau kuma a yanzu zancen da na jikin yi wa Abba ya sa na jikin cancanci jin muryata. Don haka ki daina tsoro na, ni ma mutum ne kamar ke kuma mai magana irin taki.
Su ma na yi ne ko ɓacewar hankali, ni dai ban san yadda aka yi na faɗa jikinsa ba tare da fashewa da kukan farin ciki. Sai da na yi kuka na ɗan lokaci, sannan ya yi dabarar cire ni daga jikinsa yana cewa, shi wannan kukan menene ya kawo shi ana tsaka da farin ciki? Ke da ya dace a ce kin yi kukan murna sai ki bige da kuka. Na yi ƙurasan tashi ba tare da ya hana ni ba ya ce, idan har baki daina kukan ba, to ki sani zan iya dawowa kurman da kika sani tun farko, don haka ki je ki yi ta kukan, idan bakin ya ƙara rufewa ai shikenan duk sai a huta. Jin hakan ya sa na yi hanzarin goge hawayena ina faɗin na daina, ba zan sake ba. Ya faɗa fuskarsa da murmushi sannan ya ce, ko kefa? A tare muka yi murmushi, na bar shi a nan na yi cikin gida, zuciya ta fal ɗauke da ɗungume man farin ciki wanda ya kasa ɓoyuwa akan fuskata har sai da inna ta gano. Idanta a kaina take faɗin, duk jin tsegumin ne yasa aka daɗe haka tun ɗazu? Ai da baki zo ba, da yanzu na je wurin na dawo da ke, tunda shi idan bai takura miki ba baya jin daɗi. To ki dai bata abincinta tun da su tashi daga bacci. Na karɓi Tima ina yar dariya na ce, ai inna ni fushi nake yi da ke tunda har kin san yaya Jahid ya samu bakinsa amma kika ki faɗa min sai yau na sani. Inna ta sauƙi ajiyar zuciya sanin ta shiga nutsuwarta ta ce, mutumin ne naki wani bahago shine ya ce kar na sanar da ke, shine ya dace ya yi miki albishir. Ganin kun fi kusa yasa na ja bakina na tsuke har sai da ya gaji da jan jikin nasa, gashi nan ya sanar da ke ai. Na yi murmushi kawai ina ci gaba da shayar da Tima, zuciya ta cike fal da farin cikin samun warakar abbana da asirin da aka yi wa mutumina. Sosai na kagu safiya ta waye mu je Gusau domin a yi ta ta ƙare kowa ya huta. Dan na matsu na ga an cakumi kwalar Bilal an shaƙe wuyansa har sai ya mutu. A ranar kan mun raba dare muna ta hira da mutumina har sai da inna ta farka ta karɓe wayar, sannan muka haƙura ba dan muna so ba. Asubar fari muka kama hanyar zuwa Gusau. Kasancewar tsarin da muka yi da 'yan sanda akan a same shi a gida tun kafin ya fita. Ai kuwa ƙarfe 8 a cikin Gusau ta yi mana. Ba mu zame ko ina ba sai cikin unguwarmu. Mamaki ne ya so kashe mu ni da abbana saboda ganin yadda aka sake samfurin gidan gidan namu wanda ya zama katoto kuma aka sake yi masa fentin yan gayo. Don kowa bakin gate ɗin gidan zaka fahimci irin ruwan kuɗin da aka narka wajen sarrafa gidan da komai mai tsada ne. Hatta mai gadin gidanmu an sauya shi, wani ne sabo ba wanda muka sani ba. Dole ta sa muka yi fakin ɗin motar da muka je da ita a bakin gidan. Na fito na nufi bakin ƙaramar ƙofar gidan, mutumi na ya fito yana take min baya, cike da fargaba da lugudan da zuciya ta ke yi. Na shiga ƙwanƙwasa ƙaramar ƙofar tamkar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Tsawon lokaci sanin na ji ana ƙoƙarin buɗe gidan. Na ɗan ja da baya kaɗan cike da tsoron da ya kasa barin fuskata. Wani tsamarmarin buzu ne na gani ya sha rawani baƙi, sai aiko mana da kallo yake yi da ƙananan jajayen idanuwansa. Kafin yi yunƙurin magana mutumi na ya riga ni ta hanyar faɗin, mai gidan muke nema, da fatan yana gida bai fice ba. Tsamarmarin buzun nan yayi wani yare irin nasa kafin ya ce, su waye ku da za ku zo neman sa tun da sassafe haka? To ku jira idan ya tashi daga bacci sai a sanar masa. Kafin ya gama faɗin abin da ya so faɗa, mutumina ya tura shi da hannu bibbiyu ciki, muka faɗa harabar gidan. Babu shiri na zaro ido saboda ganin tarin motocin da ke cikin wata haɗaɗɗiyar rumfa, tamkar a gidan sayar da motoci. Ganin mun shiga ne, sahabbana suka fito daga motar su suka biyo bayanmu. Sosai dan bai sarki a tsakanin mutumina da makirin buzun nan, har yana ƙoƙarin fito da bindigar da ke aljihunsa. Carab 'yan sanda suka cafke masa ƙugu suka fitar da shi daga gidan. Abbana ma ya fice don cika tsarin da muka tsara tun farko. Na fara nemo lambar Amina ina sanar da ita zuwan mu. Cikin mintunan da ba su gaza 3 ba sai ga Bilal ya fito ido tsakarka, daga shi sai jallabiya baka. Fuskarsa ko kaɗan babu alamar rahama, ya nufo mu gadan-gadan. Don tun daga nesa na gano ya shaida ni ta hanyar kallon da ya kware ni da shi mai cike da matsanancin mamaki ko kiftawa babu, balle zancen daga ido. Abujajen yayo kai na cikin kiɗimewa da tonawa kai asiri ya fara faɗin, ya aka yi kika tsira, ashe dama can baki mutu ba? Da sauri mutumi na ya sha gabansa ta hanyar shiga gaba na ya tare shi, suna kallon juna ido cikin ido, yana ta gyara hannun rigarsa saboda alamu sun nuna shirin kai masa duka yake sanyi idan yayi gangancin taɓa ni. Babu shiri Bilal ya zaro ido waje cike da matsanancin mamakin ganin mutumi na. Ido a zare ya furta, ya aka yi kasan gidana, kuma ina ka haɗu da wannan algungumar yarinyar mai fuskar munafukai? Ka yi gangancin shiga hurumin da ya shallake tunaninka. Ka yi matuƙar wautar bari mu sake haɗuwa ma da kai a duniya, balle tsaurin idon ka ya sa ka yi izgilin tako ƙafarka cikin gidana.
Ina ne gidan naka? Ita ce tambayar da Amina ta jefo masa, wadda ke fitowa daga cikin gidan tana ƙoƙarin isowa wurin da muke. A zabure ya juya wurin ta tare da hanzarin taro ta cike da kirsa yana faɗin, Husna ce ta dawo gida yau, Allah ya karɓi addu'ar da muke ta yi a kanta, kin ganta nan, ai na fi ka sanin ta dawo tun tsawon wata 2 da suka wuce, saboda haka ka daina borin kunya malam, ina sane da dukkan rashin gaskiyar da kake aikatawa. Abu ɗaya nake so ka tabbatar min shi a yanzu shine, shin kana da hannu a cikin mutuwar mamar mu da garkuwar da aka yi wa Anti Husna ko babu kai a ciki? Nan da nan ƙirjinsa ya buga. Ko a fuska za ka iya hango tsagwaron tashin hankalin da ya ziyarci gangar jiki da ruhin Bilal. Amma da yake ɗan duniya ne, ya yi ƙoƙarin bugar da zancen nata, ya kamo wani da cewa, ni mu je daga ciki ki karɓi saƙonki, fita nake so na yi. Har ya yi gaba, ta janyo rigarsa ta baya cike da tsageranci ta ce da shi, sai ka amsa min tambaya ta da nake so na ji gaskiya, ko kuma yanzu nan ka furta min kalmar saki na har guda uku wallahi. Dan ni na tsani mutum mara gaskiya a rayuwata, musamman ma kai ɗin nan da kake ganin za ka iya wulaƙanta min yar uwa har da korar mijinta ya bar gida, bayan su ma suna da iko da gidan, ba kai kaɗai ne mai shi ba. Bilal yayi mutuwar tsaye saboda zancen da Amina ta yi ya daki kokon jikinsa. Alamun rashin gaskiyar da na ga ya bayyana akan fuskarsa ne yasa na yi tattaki a hankali na tsaya a gabansa. Ido cikin ido muke kallon juna ni da shi tamkar wasu zakunan dawa. Sai da na yi yar munafukar dariya sannan na tafa hannuna har sau biyu nace da shi, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Shin ya kake ji a yanzu da ka ganna a gabanka tamkar ka kashe ni ko? Allah sarki, shin kai a guntun tunaninka ka fi Allah wayo ko? Wataƙila shi yasa har kai abin da kai cikin izgilanci da toshewar basira ko? Kayi kuskure babba Bilal, kuma kayi bakar wauta tare da yin aiki irin na jahilan farko. Ko kaɗan baka cancanci sunan da aka raɗa maka ba, dan kai ɗin dai baƙin kumurcin maciji ne wanda bai da sani balle sabo. Tur da bakar rayuwar da bata san halacci ba. Na numfasa raina a matuƙar ɓace, na kalli Amina na ce, ni zan baki amsoshin da ya kasa amsa miki har ma abin da baki tambaya ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.